Rahotanni da ɗumi su sakamakon gwamnan jihar Kano da ake gabatarwa a yanzu haka, inda alamomi suke nuna waye a kan gaba, inda INEC ɗin ta ci gaba da tattara sakamakon zaɓen Kanon. Yanzu haka dai hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ci gaba da tattara da sakamakon zaɓen gwamnan na ƙarin wasu ƙananan hukumomin jihar Kano. Tun farko dai INEC ta sanar da sakamakon ƙananan hukumomi takwas da suka haɗa da Minjibir da Wudil da Ƙaraye da Rano da Rogo da Makoɗa da Ƙunci da Tsanyawa. Ga kuma sakamakon ƙarin wasu ƙananan hukumomin da aka sanar, inda jam'iyyar NNPP take gaba da ɗan takararsu Abba Gida Gida. Kafin kawo muku wannan ƙananan hukumomin, mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mu tafi ga rahoton dalla-dalla, daki-daki yanda yake. Ƙaramar hukumar Albasu, APC ta sami 16,959, yayin da jam'iyyar NNPP ta sami 19,952, PDP ta sami 293, yayin da ADP ta sami ƙuri'a 55. Ƙaramar hukumar Gabasawa ta sami APC ta sami 17,584, yayin da NNPP a nan ma ta sami 19,507, yayin da PDP ta sami 1,269, yayin da ADP ta sami 91. Ƙaramar hukumar Ajingi, APC ta sami 14,438, yayin da jam'iyyar NNPP ta sami 15,422, yayin da jam'iyyar ADP ta sami 306, yayin da PDP ta sami 103. Ƙaramar hukumar Shanono kuma APC ta sami 17,249, yayin da NNPP ta sami 13,650, yayin da PDP ta sami 272, yayin da ADP ta sami 66. Ƙaramar hukumar Bagwai kuma ta sami APC ta sami 21,295, yayin da NNPP ta sami 17,311, yayin da PDP ta sami 51, ADP kuma na da 88. Ƙaramar hukumar Kabo kuma ADP na da 149, APC tana da 23,599, yayin da NNPP ta sami 16,963, yayin da PDP ta sami 2,118. Ƙaramar hukumar Kibiya kuma ADP ta sami 53, APC ta sami ƙuri'a 13,260, NNPP nan ma ta sami 17,157, yayin da PDP ta samu ƙuri'a 52. Ƙaramar hukumar Gezawa kuma ADP ta sami 263, yayin da APC ta sami 19,961, NNPP ta sami 22,077, PDP ta sami 277. Ƙaramar hukumar Warawa, ADP ta sami 92, APC ta sami 16,296, NNPP ta sami 14,629, yayin da PDP ta sami 201. Ƙaramar hukumar Tudun Wada kuma ADP ta sami 124, APC kuma ta sami 24,382, yayin da NNPP ta sami 27,434, PDP ta sami 166. Wannan ƙaramar hukumar Tudun Wadan dai ita ce ƙaramar hukumar da ake barazana a kanta, wacce Alhassan Ado Doguwa ya fatali da watsi da result ɗinta a zaɓen da ya kasance zaɓen shugaban ƙasa, inda har aka dakatar da zaɓensa. To mu tafi ƙaramar hukumar Ɗanbatta, yayin da ADP ta sami 46, APC kuma ta sami 16,955, NNPP ta sami 9,674, PDP kuma ta sami 1,107. Wannan shine sakamakon ƙananan hukumomin da INEC ɗin ta ayyana, yayin da Abba Kabir Yusuf, gwamna mai jiran gado na jam'iyyar NNPP, alamu suke nuna dai shine a kan gaba.
To ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan sahihiyar tasha tamu mai albarka domin ci gaba da kawo muku rahotanni da ɗumi su dangane da zaɓen gwamnan da ya wakana. Mun gode, sai mun jira comment ɗinku ko kuma ra'ayinku. A huta lafiya.